'Yan majalisun dokokin da na wakilai da kuma sanatoci ba ƙaramar rawa suke takawa ba cikin kunshin gwamnatocin ƙasar na musamman wajen wanzar da ayyukan da za su kawo ƙarshen ɗimbin matsalolin da al'ummar ke fuskanta. Matuƙar za su gudanar da ayyukan nasu bisa tsarin yadda doka ta gindaya. Lamarin da wasu ke zargin masu dokar da rashin tabuka wani abun a zo a gani, gami da sanya buƙatar kai fiye da ta al'umma, duk da dai sun ce wasu na tabukawa. Don haka ne ma suka shawarce su kan yin kandagarkin matsalar man fetur ɗin da ta jefa al'umma cikin halin kaka na kai.
Wasu 'yan majalisun muna amfana, wasu kuma gaba ɗaya ba ma amfana. Muna musu fatan alheri na farko, na biyu muna ba su shawara da cewa zo su taimaki al'umma, su ba da muhimmanci akan wannan tsadar mai su shawarci shugaban kasa su zauna su taimaki jama'a.
Ba ma ganin wasu ayyuka da suke yi mana gaskiya, illa iyakaci kafin zaɓe za su zo su ta nuna mana za su yi abu kaza, za su yi abu kaza.
Domin su waɗannan tun da dai mun zaɓe su ba mu san abin da zai faru ba, Allah shine masani, amma muna sa ran za su yi mana wasu abubuwan da yake kuduri a cikin zukatanmu.
Daga ɓangaren masana harkokin kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Yaya na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse, ya ce kamata ya yi su dukufa wajen yin dokokin da za su taimaki jama'a, game da kin amincewa da duk wani ƙuduri da ba zai amfanar da al'ummar ba.
To ya kamata a ce su mai da hankalinsu akan aikinsu da kundin tsari ya ba su, wanda shine yin dokoki da gyara dokoki da kuma sa ido akan ɓangaren zartarwa. To hakikanin gaskiya ya kamata a ce duk abubuwan da ɓangaren zartarwa za su kawo, idan ya yi karo da muradun mutanensu wanda suka zaɓe su suka kai su wannan majalisar, to ya kamata a ce sun yi fatali da shi ko sun yi ga yadda za su gyara wannan abun ya kawo wa ci gaba ga al'ummarsu.
Haka kuma ya bayyana kasa ɗaukar matakan dawo da 'yan majalisun da suka kasa tabuka wani abu a matsayin abin da ya sa aka gaza samun gyara kan wakilcin waɗanda suke ɗumama kujera.
Kuma an yi ta ka'idance, akwai hanyoyin da za a bi a dawo da ɗan majalisa. In kuna ganin ɗan majalisar ku ya tafi baya muku wakilcin da ya kamata, akwai hanyoyi na doka mataki bisa mataki yadda za ku bi ku tabbatar kun dawo da shi. In aka fara yin haka, to wannan zai zame ma su ɗan majalisu izina yadda za su tabbatar suna yin abubuwan da masu zaɓe suka tura su don.
Dangane da irin wannan kallo ne da ake wa wakilan al'ummar ya sa muka nemi ji daga 'yan majalisun domin jin irin shirin da suka yi wajen samar da waraka kan matsalolin da ke addabar mazaɓun da suke wakilta. To sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Abin jira a gani dai shine irin yadda kamun ludayin waɗannan 'yan majalisu zai kasance, musamman bisa tsarin alƙawuran da suka ɗauka wa jama'a na share musu hawaye game da ƙalubalen da ke ci musu tuwa ƙwarya.